Danginsa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Ba mu muka iso Kano ba sai ƙarfe 8 na safe. Kasancewar sai yamma muka taso, ina sauka na kama hanyar jakar gidansa Aliyu. Ko da na je na ga sauka kyakkyawa, kuma yanzu iyar ba laifi, don gaskiya ina turo mata ɗan abin in na samu. Ci ta haɗa min da kwai har da biredi, sai da na ci na goshi har na manta rabon da in ci abinci. Sannan na mata bayanin zuwa na, ta yi mamaki sosai, sai ta ce min ina 'ya'yan, na faɗa mata duk yadda muka yi da shi. Ita kanta sai da na ga jikinta yayi sanyi, kila ta tuno da rayuwar Aliyu ne. Hakuri zaki yi abu, ki koma ɗakin ki ki riƙe 'ya'yanki. Iya ƙyale shi, jikan nan naki bai san darajar ɗan adam ba, ya ɗauka kuɗi su ne komai. Idan ya ji a jikinsa ya fahimci daraja ta na koma, amma yanzu nan ni ka zama na faɗa tare da gyara zamana. To shi sanin fa kin yaye shi ne? Ina fa ya ƙwace shi, amma ai ina matse nonon idan ya ciko, don haka zan ci gaba da matsewa kar ya yi tsami har Allah ya sa ya dawo da shi. O ni sau da wannan hali naku na yaran zamani. Iya wallahi ba laifi na ba ne, iya dai bata yadda ba, babu yadda bata yi da ni ba akan in koma naki. Haka ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido don ba yadda za ta yi da ni. Da daddare da 'ya'yanta suka dawo sai ta gabatar masa da ni a matsayin na zo zan dan zauna ne, amma bata faɗa masa dalilin zuwan nawa ba. Ni ma kuma sai na ji daɗin hakan. Kashe gari iya ta kai ni na zazzaga cikin gidan daga waje, cikin yake ƙarami amma idan ka shiga ashe da girman sa waje waje ne. Kamar gidan ƙauye, sai dai kowa ya ɗan gyara nasa daidai ƙarfinsa. Daga can ƙarshen gidan ne wani fat shi kuma, amma ya rushe, ina jin ko rashin samun gyara. Har gurin rusasshen gidan makaje. Kin ga nan ne gadon mijinki. Iya da gaske na faɗa fuska ta da fara'a sosai, ai marigayi Sani yana da gadon babansu. Don haka kin ga ai dole a ba mijinki gadon ubansa kuwa ko? Tsayawa na yi ina kallon gurin a taƙaice. Zai iya yin ɗaki biyu da ɗan ban ɗaki da kicin har da ɗan tsakar gida. Sai na juyo ga iya, za a samu masu gini a unguwar nan? Me zai hana? Ai ɗana Lawal mama gini ne, me zaki ginawa zan yi in zauna a jikinsa. Mamaki ne ta fuskar iya, kin san ko gini da cin kuɗi, ta faɗa ba komai, ai ni ma na zo da su. Shikenan zan yi wa Lawan ɗin magana sai a fara. Yawa iya na faɗa. Ko da ɗan iyar ya dawo ayar iyar ta faɗa masa ra'ayin Zainab ɗin na son gina fat ɗin mijinta, sai ya ji daɗi, ko ba komai ɗan uwansu zai dawo gare su. Ta yi masa bayanin ɗakin biyu take so da ɗan ban ɗaki inda hali da kicin da tsakar gida. Dariya ya ce kina rena wurin nan, idan na ce miki zai yi ɗaki uku da ban ɗaki babba da tsakar gidan kuma fa. Ai shi fili kina ganin shi haka, idan an gina shi kuma abin da za a fitar a ginin yana da yawa. Ne masa godiya tare da cewa ya yi min ɗaki biyu kowanne daban ɗakin sa da kicin da tsakar gida. Muka rabu da shi akan zai je ya gana nawa ginin zai ci kuma nawa zan fara bayarwa don a samu a fara sa. Ne masa godiya sosai, bayan kwana 2 ko sai gashi ya kawo min list.
Anti Bilki na kwasa muka je banki na yi using ATM card ɗin da Aliyu ya bani tun ina gidan, na yi withdrawing kuɗin da za su ishe ni, sannan daga nan na yi iya cefane na. Kuɗin na kawo masa kuɗin a ranar ya sa yaransa suka fara ƙarasa ruguza ragowar ginin da bai zube ba tare da fara haƙa. Aliyu dai rayuwa ta juya masa a baibai, idan kuwa yaran gaba ɗaya ba sa jin daɗin canjin da suka samu, ya rasa abin da yake masa. Muhammad baya cikakken kwana 2 da lafiya, bini-bini ya kama gudawa ko amai, kuma in dai ya kama yin su baya dainawa har sai an sa masa ruwa, don gudawar tsululu haka yake yin ta. Shi ma kan shi Haidar zazzaɓin dare yake ta fama da shi, ga yawan kiran Amina kullun dare haka ake fama da shi. An je asibitin amma ina, har nani ya sha canza musu ko nanis din ne, amma ina, shi kan shi ba daɗin yake ji ba, yana fama da zuciyarsa wanda a yanzu takan tayar masa akai-akai. Ya sha zuwa asibiti sai likita ya ce masa ya daina damun zuciyarsa da bakin ciki, ya dinga barinta tana hutawa saboda he has a weak heart, very weak one. Za ta iya bugawa at any moment idan ya cika damunta, kuma zai iya rasa rayuwarsa saboda hakan. Ta yaya zai iya wani controlling ɗinta bayan Zainab ta tafi, kuma wai 'yan gidansu sun ki neman sa don sulhu? Abubuwa ne suka haɗu suka cakuɗe masa, rasa yadda zai yi, ya ga yaran kusan kullum ba su da lafiya. Birin ma Muhammad har yanzu ya kasa sabawa da madarar da yake sha, ba irin madarar da ba a yi masa trying ba, amma duk a banza bai daina gudawar nan ba, duk ya lalace da shi. Shi kan shi Haidar kusan kullum da zazzaɓi yake kwana tare da kiran sunan Zainab din. Wayar sai ya ɗauko ya kira TJ ya masa bayanin duk halin da yake ciki, idan ba shi da wanda zai gayawa da ya wuce shi. Fada sosai TJ din yayi masa kamar wani dan yaro, sannan ya ce zai zo Abuja su je Lagos dan dawo da ita. Ba abin da Aliyu yake yi sai godiya, sai ka ce wanda TJ din yayi masa kyauta. TJ ma bai ji daɗi ba ko kaɗan.
Ɗauko wayar sai ya kira Zainab ɗin, amma wayar ta a kashe take, don haka sai ya ijiye ya fara haɗa kayansa domin zuwa Abuja. Aliyu yana da matsala, menene na kurar da mace har da ƙwace mata 'ya'ya? Daga gani Zainab ɗin ba ƙaramin haƙuri take yi da ɗan uwan nasa ba. Sai ya san halin Aliyu, ba haƙuri gare shi sosai ba. Ko ma dai menene, idan Allah ya kai mu muka je ma ji ko menene. Su ma iyayen Zainab ɗin ba su da hankali ba, ya faɗa a ransa. Ai da sai su kira shi su ji me ya haɗa su, ko ba su yi dan komai ba sa ya hakan dan 'ya'yan Zainab ɗin. Kashe gari da safe Tiji ya bi jirgin safe daga Kano zuwa Abuja, daga nan suka bi private plane ɗin Aliyu zuwa Lagos. Ƙarfe 11 daidai na safe sun sauka a garin Lagos, daga nan suka kama hanyar gidansu. Fi sabilillahi Aliyu farin ciki ne tab zuciyarsa a ganin yau zai ganta, amma a fuskarsa sai ya wani haɗare kar a ce ya kasa. Amma abin mamaki da takaici, sai mutan gidansu Zainab suka ce ai bata zo ba. Aliyu ya musu bayanin cewar shi da kanshi ya sa ta a mota. Direban sai ya kawo ta Lagos, amma ina suka dage bata zo ba. A bayanin da yake musu ne mama ta gano ai ranar da Zainab din ta gano cewar ranar da Zainab din ta zo suna Shagamu, don haka sai ta kira mai aikin ta tare da tambayar ta ko ta yi bakuwa ranar da ta tafi Shagamu. Mai aikin ta tabbatar mata da kanwarta ta zo. A kwatancen da mai aikin ta yi na bakuwar a nan suka gano cewar Zainab din ce. To amma ina ta tafi daga nan shine babu wanda ya sani. Na aka shiga neman ta, amma ina, duk inda ake tunanin za ta je, amma abin mamaki ba ta nan. Ko da su Ali suka ga babu wani nasara, sai suka kama hanyar Abuja tare da yaran, dan ya ce ba zai iya barin yaran nan Lagos din ba. Duk da dai mama ta so a bar su, amma kirikiri ya ki haka, suka koma jiki duk babu kwari. Zainab tana zaune duk abin duniya ya ishe ta. Ba da taba ɗaukar cewar za ta daɗe haka ba tare da 'ya'yanta ba, amma gashi yanzu kusan watan ta ɗaya har da sati. Kullum ta tashi matsa nononta takan yi kukan yaushe Allah zai haɗa ta da ɗanta. Ita shafta ma manta cewar ita ce ta ɓoye kanta. Duk laifin ɗora shi take yi akan Aliyu. Kuka ne ya ƙwace mata tana mai tausayawa kanta. Allah ya taimake ta ma iya ba ta nan, ta tafi biki, ita kaɗai ce a ɗakin. Ganin shirin yayi yawa ya sa ta ɗauko wayar ta da tun ran da ta bar gidan Aliyu ta kashe ta, bata kuma kunna ta ba. Kunna ta yi don shiga WhatsApp ko za ta ga abin da zai ɗebe mata kewa ta daina tunanin, don kar ta haifar wa kanta wani ciwon. Saƙonni ne sosai suka dinga shigo min waya kamar za su tsaga wayar, yawanci na groups ne, sai kuma na 'yan uwa da suke ta tambaya ina na shiga. Ashe Aliyu ya je gidanmu ke, tun da gashi an ce mijina na nema na. Ban da lokacinsa, na faɗa. Sake mimma ne saƙon Mimma ne ya ɗauke min hankali sosai, tambaya ta take lafiya ta kuwa. Kwana 2 saƙon sun fi 100 duk na tambayar ina na shiga ne.
Ɗaukar wayar ne na danna lambar ta don in kira ta, don gaskiya ina neman wanda zan yi magana da shi in ji daɗi. Ni 'yar Adam ce, don haka dole at stage ɗin da nake I really a shoulder to lean on and cry my heart out. Kun san wani lokacin baka san mutum ba, amma zaka ga you can talk to him, musamman ma yanzu social media friends, some will love you honestly, kuma za su iya baka shawarar da za ta fidda kai cikin tashin hankali. Don haka Mimma na ɗauke ta kamar irin mutanen da ban sani ba, amma za ta iya bani shawarar da za ta kwantar min da hankali. Ringing biyu ta ɗauka tare ta, "Ya kike? Ina kika shige?" Kuka kawai na sakar mata, don gaskiya I really need to cry, ina bala'in son yin kuka sannan in samu mai rarrashi na. Bata hana ni kukan ba, sai da na yi mai isa na sannan na yi tare da cewa, "Good day, Mimma. How dey Habibti?" Bayan na ansa, shiru ne ya biyo baya da gani har ita. "Habibti, will you like to talk about what is wrong with you?" ta tambaya. Na shiga rattabo mata yadda mijina yake da matsala da danginsa da yadda matsala ta juye kaina. Na faɗa mata komai, bata sake bata katse ni ba har sai da ta ji na yi shiru alamar na gama, sannan ta fara. Mimma ji ta yi kamar Zainab din ta fama mata wani mugun ciwo da har yanzu ya ki warkewa a cikin rayuwarta. Har gobe idan ta tuno da ɗanta da ya rasu sai ta yi kuka, duk rashin hankali da ƙuruciya da ya sa ta tafiya ta bar ɗanta a hannu wanda bata sani ba har yi sanadiyar rashin ɗan. Har gobe gani take yi da ba ta bar ɗanta ba da ƙila yana nan yana rayuwar shi kamar kowa. Hawaye ne ta idan ta, zuciyarta ta yi mata ɗaci kamar Zainab ɗin tana tariyo mata tarihin ta ne da labarin da take bata. Sai da ta ɗan nutsa sannan ta fara magana, don gaskiya ba za ta bari yarinyar nan ta tafa kuskuren da ita ta tafka ba, wanda har yanzu yake bibiyar ta ya ƙi ƙyale ta, har gobe tana mafarkin ɗanta. "Habibti, da farko dai bai kyauta ba, ta yaya ɗanki zai shiga tsakanin faɗanki da mijinki?" Faɗa sosai Mimma ta yi min kamar ta ari baki tana yi, kuma muryata na rawa kamar wacce za ta yi kuka. Mimma ta yi faɗanta sosai wanda ba abin da nake yi sashe shekar kuka, inda ita ma kaga jin yadda take maganar kamar kuka take yi. "Kuma abu na ƙarshe da zan faɗa miki shine ko ki koma gidan mijinki ko kuma ki sa a ɗauko miki 'ya'yanki ki riƙe kayanki, don ban ga zaman me kike yi ba babu 'ya'yanki a kusa da ke."
Ta faɗa tare da kashe wayar. Jikina ne duk yayi sanyi, duk kalmar da Mimma ta faɗa gaskiya ne. Uwa da tausayi aka santa, to yanzu ya za ta yi? Za ta koma ne ko kuma za ta sa a ɗauko mata 'ya'yan ne? Kai, koma gidan Aliyu ba option ba ne, ba ni da niyyar komawa zaman gidansa har sai ya sauko daga fushin da yake yi da danginsa. Sannan zan saurare shi, ta faɗa a ranta. To yanzu wa zan sa ya ɗauko min 'ya'yan nawa? Ta tambayi kanta. Silinda da Rebecca ba za su taɓa kwaso min 'ya'yan nan ba, don kuwa tsoron Aliyu suke ji. Na fi son in samu wanda baya shakkar Aliyu ko kaɗan. TJ ne ya faɗo min a raina, ina rawar hannun ɗauko waya ta danna nan ban lallai TJ ne kawai zai iya taimaka min a wannan harkar. Don shi ne kawai baya tsoron Aliyu, kuma Aliyun bai isa ya ce zai yi masa barazanar sa ba na faɗa. TJ yana zaune a falon gidan Aliyu tun da suka dawo daga Lagos, ya kasa tafiya dan ya fahimci Aliyun yana cikin tashin hankalin rashin ganin Zainab. Ya san daurewa kawai yake yi yana nuna bai damu ba, ko kuma ya ce dan 'ya'yansa, amma daga ganinsa ba a cikin kwanciyar hankali yake ba. Kusan kullum yaran ba su da lafiya, barin ma Haidar kusan kullum da zazzaɓi yake kwana. Ya tausaya wa yaran sosai, faɗan iyayen yaran ya shafe su, sun ba shi tausayi. Wannan ne dalilin da ya sa shi kasa komawa Kano ya dan zauna ko dan yaran. Wayar shi ta fara ringin, kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya kai hannu ya ɗauka. Ganin harafin yayata akan sikirin din ya sa shi daga wayar, jikin shi na rawa. "Ina kika shiga?" Shine kai abin da TJ ya iya faɗa. Kuka na saka masa tare da yi masa bayanin halin da nake cikin sa na son ganin ƴaƴana. Lallashi na yi tare da neman sanin inda nake, sai da na sa shi min alƙawarin ba zai faɗa wa Aliyu ba, kuma ba tare da min alƙawarin zai kawo min ƴaƴana, sai na faɗa masa ina gidan iya. TJ ya yi mamaki sosai, sannan ya ce mata yana Abuja, ya faɗa mata irin halin da yaran suke ciki, ya kuma roƙe ta ta dawo. Kuka sosai na saka TJ tare da roƙarsa ni dai kawai ya kawo min ‘ya'yana. Babu irin rarrashin da TJ bai yi min ba, amma na ƙi. Daga ƙarshe dole ya haƙura akan zai kawo su. Muka yi sallama da niyyar zai taho Kano yau da su. Daɗi na ji sosai tare da godewa Allah da kuma TJ ɗin da zai kawo min ‘ya'yana bayan na ɗauke tsammanin ganin su kusa. TJ ya sa su Hannu ta haɗa masa kayan yaran, sannan ya kama hanyar Kano a jirgi. Shi kanshi hankalinsa zai fi kwanciya idan ya ga ya sa da 'ya'yan da uwarsu. Dan ta Aliyu mai sauƙi ne, duk lokacin da ya sauko ya so su shirya ya kai kansa. Magariba ce ta kawo TJ Kano, tare da Jakara ya wuce ya samu Zainab din tare da bata 'ya'yanta. Eh, mamakin yadda ya ga Haidar ya wani kwanta a jikina, ni kuma ina shafa shi yadda nake idan zai yi barci. Kan a ce me wannan kuwa tuni bacci ya kwashe shi. Shi kan shi Muhammad din da yake dan ƙarami luf yayi a jikina kamar ya san abin da yake yi. Na tausaya wa 'ya'yana, daga gani ba karamar rasa ni suka yi ba. TJ faɗa ya dinga yi min akan in dinga haƙuri da ɗan uwansa. Jinsa kawai nake yi, amma Aliyu yana buƙatar mai koya masa hankali. Yanzu hankali na a kwance yake. Ganin gani ga 'ya'yana, babu abin da yake gabana yanzu da ya wuce a ƙara samun gini na in tare. Kun san an ce inda kuɗi ka sha kallo, to lallai tabbas na yarda da wannan karin maganar, don kuwa mutanen nan gini suke yi kamar ba mutum ne yake yi ba. Ba abin da nake yi sai jiran a gama mu tare da bin dare ina gaya wa Allah buƙata ta na ya karkato da hankalin mijina gare ni tare da kawo ƙarshen wannan gabar da yake yi da danginsa. Ko da Aliyu ya dawo gida ya tambayi yaron, sai aka gaya masa TJ ya dake su, sai ya ji sanyi a ransa. Amfanin dan uwa kenan, in ba shi ba wa zai masa haka? Ko ba komai yaran za su fi sakewa gidan shi, dan ita ma Salmar uwa ce, za ta san abin da yaran suke so. Aliyu yana kwance tun da safe ya kasa yin komai. Yau yaransa kusan watan yaransa ɗaya da tafiya, amma TJ bai taba kiransa ba, wai ko dan ya gaya masa ya suke. Shi kuma hidima sun masa yawa, ya san yaran suna nan lafiya tunda an ce in ka ji shiru to lafiya ce. Amma ai ya kamata a ce TJ ya kira shi ko so ɗaya. Shi fa TJ ba wani hankali gare shi sosai ba, bai san abin da ya dace ba da wanda bai dace ba. Daukar wayar sai ya kira TJ din dan ya ji ya yaran suke. Ringin ɗaya TJ din ya ɗauka. "Dan uwa, ka manta ni?" in ji TJ. "Kai fa ba hankali gare ka ba, a ce mutum kwana nawa da ka kwashe min 'ya'ya amma baka taba kira na ba," ya faɗa da dan faɗa. "Ban gane ba, ai ni 'ya'yanka ba sa hannu na." Ran Aliyu ne ya ɓaci. "Ban gane me kake nufi ba, na ɗauka tun da ka tafi aka ce kai ka tafi da su, yanzu kuma ka ce ba sa hannunka." Yaya ta ce ta kira ni tana kuka wai dan Allah an kawo mata 'ya'yanta, ni kuma gani yanda yaran suka cikin yasa ne na kai mata su. Kana nufin Zainab ta kira ka ka kai mata 'ya'yan tashi ne ka kwashe min 'ya'ya ka kai mata ba tare da shawara ta ba? Me ya haɗin ka da Zainab ɗin? Ba ni ba ne dan uwanka ba, amma sai ka koma ka ba bayan ta bayan ta guje mu. Aliyu ya ci gaba da faɗansa wai TJ ya ci amanarsa ya kwashe masa 'ya'ya bayan ya san su ne kaɗai makaminsa na sawa Zainab ɗin ta dawo ko ba ta so. Ya faɗa sosai kamar zai ari baki, daga ƙarshe ya ce, "Sai ka je ka dawo da ita, kuma wallahi baka dawo da ita ba sai na saba maka ba kaɗan ba."
TJ dariya ce kawai take cin sa, don daga dukkan alamu dan uwan nasa ya fara missing Zainab din. Insha Allah burinsa shi da Zainab zai biya, don za su yi amfani da wannan damar na ganin sun shirya Aliyu da danginsa. Zainab tana zaune a tsakar gida, iya ana ta hira da mutan gidan. Yanzu ko babu komai hankalinta ya dan kwanta dan ga ta ga 'ya'yanta. Kuma mutan gidan ba ƙaramin so suke nuna yaran natan ba, kafin ta tashi ta yi musu wani abin har an riga an yi musu, don haka hutawar ta kawai take yi. Sai kuma ginin ta da take jira a karasa. TJ gare su ya zama dan halak, don duk abin da suke buƙata kafin ta fidda kuɗi ta siya ya fitar ya siyo musu. Don haka hankalinta a kwance. Shi kanshi Aliyun tana dan jin labarinsa a wajen Linda, kuma yana nan kalau, don haka ita ma sai ta kwantar da hankalinta. A yanzu an gama min gini na. Shirin tashi kawai muke yi mu koma inda ragowar kayan aikin na ce a yi wa iya gyaran ɓangaren ta. Iya na ba wa jari tana saro ice da gawayin tan ana sama mata su a ɗakin sauro. Ciniki take yi sosai babu kama hannun yaro, don duk mutan gidan nan da makwabta a wurinta ake siyan icce da gawai. Sana'ar ta amshi iya sosai, har tana kurin ita ba hayan sana'ar sai da icce ta yi ba, daga wajen mijinta ta gada. Idan tana faɗin hakan takan bani dariya, dama a gado ne a wajen miji. Ko da na gama haɗa fat ɗin nawa rana ɗaya na saka muka koma, don tsakar gida ne sai falo da kicin a ciki, sai ɗakuna biyu kowanne da ban ɗakinsa. Anti Bilki ce ta raka ni siyo kayan da na saka na gyara fat ɗin nawa sosai. Ganin unguwar babu wuta yasa na haɗa mana sola in bata a gidan don mu rinka samun wuta, tun da gaskiya ni bana son ƙaran inji. Ban san solar haka take da tsada ba, gaskiya na yi ɓarnar kuɗi sosai wajen haɗa solar, amma kuma daga ƙarshe sai gashi ko ina ma gidan sun samu wuta. Duk zama a gidan babu wanda ya san cewar guduwa ne sai iya kaɗai, kuma ta kwaɓe kar in faɗa wa kowa, sai muka bar shi da cewar Aliyun ya yi tafiya ne. A haka nake zaune ba tare da kowa ya san dalilin zamana ba. Ganin wuta available ya sa ni ma na fara sayar da kunun aya, duk da dai ina da kuɗi sosai a account ɗina, amma ina neman abin da zai ɗebe min kewa sosai. Wannan ne yasa na fara sana'ar sai da kunun aya. Hankalin Aliyu yanzu a kwance yake ganin cewar 'ya'yan shi suna wajen Zainab, amma duk da haka yana son ganin su. Don haka sai ya kira TJ, kai ɗan iska, sai yaushe zaka dawo min da iyalina ne? Kana zaune lafiya da iyalinka, ni kuma ka kwashe min nawa. Shiru TJ din yayi dan ba shi da amsar da zai ba Aliyu. Wai ba ka ji ba ne, yaushe zaka dawo da ita? Yaya ta fa ta ce sai dai ka tako da kafar ka ka zo biko sannan za ta saurare ka. Ban gane ba, ba na ce ta dawo ba. To ai in mace ta bar gidan mijinta dole sai mijin ya je biko, don haka sai ka shirya ka taho Kano biko. Allah TJ ka mayar da ni sa'anka, in zaka haɗo min ita ka haɗo min. In kuma raina min hankali za ku tsaya kuna yi da kai da ita, Allah ya ba ku sa'a, ya faɗa yana kashe wayarsa. TJ yana son raina masa wayo, ya san Zainab tana gidansa, shi yasa Aliyun bai damu ba, dan ya san ba inda za ta je da ya wuce gidan TJ din. To amma yayi mamaki da TJ din ya baro Kano suka je Lagos neman Zainab din, ko kuma sai daga baya ta koma gidan TJ. Kai, wannan munafuncin nasu ya fara isar sa.
Wayar sai ya kuma ɗauka ya tura wa TJ da saƙon cewar ya dawo masa da matarsa, in ba haka ba sai ya yi mugun ɓata masa rai. Ya tura masa tare da komawa ya kwanta. Ko da TJ din ya ga text ɗin bai yi ƙasa a guya ba, sai ya kama hanyar Jakara, ya je ya faɗa wa Zainab ɗin mijinta fa ya dame shi da ya dawo da ita, har da nuna mata saƙon da Aliyu ya turo. TJ, ka ce masa idan yana son gani na sai dai ya tako ya zo inda nake. TJ ne ya ɗauki wayar, ni kuma kiran Aliyu. Dan uwa, ga ni ga yayata ta ce sai dai ka zo da kanka. Ban gane ba. Na ce mata ka dawo da ita, shine zaka zo min da wannan maganar. Kai ka ce mata ta dawo, in ba haka ba zan kwashe 'ya'yana. TJ ya faɗa wa Zainab abin da Aliyu ya ce. Ita Zainab ɗin ta maida nata martanin, ka ce masa yanzu ba da ba ne, yanzu na waye. TJ ya isar da saƙon Zainab. Haka suka dinga musayar magana da zance tun ana yin mai ɗan dama dama har kowannen su zuciya ta yi zafi. Shi dai TJ da ya ga abin na neman zama faɗa sai ya ce wa Aliyu, ka san numban Zainab ɗin? Wannan wani irin zancen banza ne? To ka kira ta ku tattauna don na gaji. Na ga alamar daga kai har ita ɗin babu mai niyyar ɗaga wa ɗan uwansa kafa. Ka kira ta sai ku shirya. Zan maka rashin mutunci TJ, ba kai ka zo ka ɗauke min ‘'ya'yana ka kai mata ba? Da ba kai mata ba za ta dinga min abin da take min ne? Na faɗa maka ka kawo min matata tun kafin mu raba hanya da kai. Dan duk ran da na zo da kaina kanan nan Allah sai ka gane baka da wayo. To ni ya zan yi ne tunda ban isa in ce ta koma ba? Tunda ta ce sai ka zo, ba sai ka zo ba kawai? Ai ba a kanka aka fara zuwa biko ba, ko bikon ya ci uwatar banza. Ba zan zo ba kuma wallahi, ka dawo min da ita, ya faɗa yana kashe wayarsa. TJ ya ga ikon Allah, shi fa lokacin da aka yi faɗan nan bai sani ba, amma yanzu ya zama shine ma mai laifin. Ɗaukar yayin ya a hoto tare da tura Aliyu ta WhatsApp, sannan ya shiga tausar Zainab ɗin ko za ta haƙura ta koma Abuja. Zainab kirikiri ta ce fafur ba za ta koma ba, sai dai Aliyu ya tako ya zo da kansa sannan za ta taurare shi. Ta faɗa kan ta tsaye. Da TJ ga ita ma babu wani abin da zai mata da zai canza mata ra'ayinta.
Sai ya kama hanyar gida, shi abun su ya fara isarsa, kowa yana ji da girman kai da kai, Allah ya kyauta. Ko da Aliyu ya buɗe wasu ya ga fis ɗin da TJ ya turo masa, ya ga yadda 'ya'yansa suka koma gwanin ban sha'awa, sai ya ji duk hankalinsa ya tashi, burinsa kawai ya gan shi da 'yan 'ya'yansa. Ya kagu sosai ya gan shi cikin iyalinsa, amma a gaskiya ba zai iya bin Zainab ba. Ai yaya da girmansa na namiji, wai biko, to shi tarihi zai fara kafa sunan shi a cikin namijin da baya biko, ya faɗa a ransa. Wayar shi ya ɗauka tare da turawa TJ da saƙon: "Iyali na ce ka dawo min da su, ba fix ɗin 'ya'yana ba, kuma idan baka dawo min da su ba zan ɓata maka rai." Ko da TJ ya ga text ɗin sai ya tura wa da Zainab, ita kuma Zainab ɗin ta tura wa da TJ reply ɗin: "Ba zan dawo ba, sai dai ya tako da ya zo inda nake da kafarsa."
To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.